Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake lalubo waɗansu sirrika da suka shafi ma'aurata, tun daga yadda za a nemi aure da yanayin yadda in an shiga auren za a fara, har lokacin yadda za a gabatar da bukukuwan aure da kuma zamantakewar auren, har ma da tarbiyya. Mun ɗauko tsari daki-daki, kuma muna tattaunawa da Ashaikha Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Kuma kun ji yadda muke ɗauko abin a daki-daki bisa koyarwar addinin Musulunci. A wannan lokaci muna tare ita, za ta fara sallama a gare ku, sa'an nan ku ji maudu'in da za mu kalla a wannan mako. Malama, barka da zuwa, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu a koda yaushe.
Na'am. To, alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuh. Mun ɗauko tsari daki-daki har mun yi wani ɓangare na daga cikin tarbiyya. To, duka dai kusan a iya cewa zamantakewar auren ma tana tafiya ne ƙarƙashin tsari na tarbiyyar baki ɗaya. Za mu kalli abubuwan da suke kawo mutuwar aure a wannan lokaci. Abu ne da ya zama ruwan dare, kusan ko'ina a iya cewa ana samun irin wannan. Amma menene abubuwan da suke kawo mutuwar auren? Kafin mu zo mu kalli menene ya kamata a ce in an same shi auren ya mutu, ko kuma wanne ne wanda za a iya zama da shi. A dunƙule, menene ma saki a Musulunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Adada ma hada bi ilmi wa hada bi qalam wa sabu kitabaka wardu Allahumma an sadatina Abi Bakar wa Umar Usman wa Ali wa ala sahabati ajma'in wa ala tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu sauraron mu a wannan gidan TV namu mai farin jini mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
To, Malam Abubakar, ka yi tambaya akan me yake kawo yawan mace-macen aure a wannan zamani, siya ma auren yaran maza da yaran mata.
Na'am.
To, alhamdulillahi ala ni'imatillah. Wannan godiya ce a bisa ni'imar Allah wacce i cika ta tumul muslimin, wacce ike cika ta zuwa ga dukkanin wanda i jawo zuwa tafarkin Allah subhanahu wataala, kuma ya ɗabbaƙa sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya sa mata ƙaidin kiyayewa, ya ɗaukar mata dokoki da tsari. Babu shakka mace-macen aure suna tasowa ne ta ɓangare guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Ɓangare na farko ana samu ne daga tushen da aka ɗauko aure, ba a tsaya an nazari an dubi yaya auratayya aka zo aka yi ta, wa za a ba ko shi wa zai auro.
Na'am.
Matuƙar aka saki wannan aka ɗauki tafarkin son zuciya da son rai da ƙyale-ƙyale da hangen wani abu ba a nutsu an bi ba, to ba la shakka ba za a gushe ba sai an samu matsaloli a gidan aure. Wanda wannan iya wannan idan ɗauke shi zai ba mu faɗaɗɗiyar magana a kai.
Na'am.
Shi ne an zo nema za a yi aure, ɗa namiji ba shi da burin yaya tsatson auren yake. Shi kansa auren ta inda aka samu yarinyar wani irin diri aka bi kafin a samu. Mafi yawa suna kallon kyan fata ko wani tsari ko dukiya ko wani abu. To idan aka ɗauko sai a samu matsala. Yin duk waɗannan kyau ko dukiya ko nasaba ko mulki ko mai duk bai haramun ba ne ma, sai ma sunna ce ta Annabi sallama kamar inda ya faɗa a duba.
Na'am.
To amma yaya za a shigo gida? Ɓangare kenan wato na farko. Kasonsa wanda ika tafi, wanda idan na zo ina iya dandalarsa ko kuma ka ɗauko abin da ka danƙa ce ka kuma ba da sai kuma murje shi akai. Shi kuma mai auren yakan shigo da wata siga yayin da zai auri yarinyar, ƙarya. Ƙaryan nan iri biyu ce.
Akwai ƙwaryar kyauta, akwai kuma ƙaryar rowa. Za a yi mamaki to ya ake ƙarya da rowa. Ƙaryar kyauta, ba shi da abin da zai ɗauka ya yi wannan ƙarya, sai ya dinga tila ƙaryar ya yi, har idan aka riski gidan ba a tadda wannan ba, ya yi kuri, ya cika baki, ko ma gidan haya ne, ya ce ai shi cikin ƙananan gidan ma wannan kawai a ɗan bashi, a ɗan punishment ɗinsa, a ɗan gwada shi ne, akwai gidan da babansu yi wannan da karki damu, wannan kaya ma naki waya ba ne za a aikata. Ana samun wannan ƙarya.
Na'am.
Ƙaryar rowa shine yana da shi sai i dinga nuna mata cewa babu, maƙale hannunsa. Za a yi mamakin jin wannan maganganun, an magana cewa to yanzu a aure a yanzu sai a tsaya wani kyauta, ba zai yiwu ba ne. Kyautata wa abun so yana daɗa sanya soyayya a cikin zuciya. Kuma wallahi maza, yau zan buɗa muku wani sirri na mata da ba ku sani ba. Idan kai mai kyakkyawar zuciya ne kuma Allah i baka da shi, farkon zuwa shiga da ƙarfin kyautata wannan, a hankali ka bayyana mata matsayinka, wallahi Allah ya zuba wa mu da yawa daga mata masu imani da ji tausayinka, ka ga bata dora maka wata hala'a, wato wata wahala da za ta gagare ka.
Na'am.
Saboda haka waɗannan abubuwa suna yi wa aure ƙaide da baibai a ƙudindinar kyashi kafin in ka taɓo ta zaro abin da yake zuwa one by one. Saboda haka wannan yana haifar da matsaloli na da gaske ba na wasa ba.
Na'am.
Ɓangaren shi mijin, idan da ya shigo da gaskiya, ya tsaya wa kansa, wannan gaskiyar za ta yi ma jagoranci zuwa samun muradinsa, abin da ya nufi, har ya cimma burinsa, ya sarrafa mace yadda yake so. Domin mace ana tasarifinta yadda aka da ake so, amma bisa da'atullah, domin ita halitta Allah ce mai wata irin wahalar zama.
Na'am.
Idan ka shirya wa da mace gaskiyarka, wallahi duk halin da ka shiga, in dai ka ɗora ta a tubalin gaskiya. Da ni to da aure ina fara ba da matsalar sa da gurin maza kafin zo kan matan, domin da yawa su suke lalata auren, su suke haukatar da matan, su suke bijirar da su. Kaga mace ta zama wata iri. Mace wata irin aba ce mai daɗin sarrafawa, mai haƙuri, mai juriya, ta inda duk ɗa namiji wallahi ita fi da ita haka. In ka gabance ba a saba, akwai daɗin, akwai wa'annan da ba kansu muka zo sai mun zo ba bayanin muguwar mace za mu kawo ta irin wannan. Amma nan muna maganar matsalar take faruwa a gidan aure ka samu mutuwarsa. Wallahi akwai ma'auratan da sai sun yi auren, kaga akwatunan ƙarya ake arowa, in lefan ciki haya siyayo. Dan girman Allah, ya zo ya mata ƙarya gida kuma na haya ne, ya ce nasa ne. Aka zo sati 2 an kwashe akwatuna an siyar, lefe kuma lefe ya kwashe a juya. Ta yaya za ta samu nutsuwa da shi? Ta yaya aure zai quality? Ka gane min a wannan. Amma mutukar ya duba gaskiyarsa, ya kawo abu da kafin ya kawo ma ya karanta ce to wance kin san abin ne duk idan gauna wata ta ce ni fa babu komai ni.
Na'am.
Saboda mace in ta soka, wallahi za ta soka duk da bala'in da yake kanka. Majoratin mata, ba minority ba, mafi yawan mata a haka suke. Za ta soka da wannan ɗabi'a. Saboda haka ka shigo mata da nuna cewa yan turaman nan ba su fi ƙwaya bakwai ko takwas ba, sai aka zo aka saka ka 12 ko 15, yaya girman darajar ka za ta ƙaru? Sannan kuma ta zo gidan da baka taɓa mata komai daga cikin kayanta ba, ka nuna mata halaka malaka nata ne. So da haka za ka samu aure ya lalace sakamakon taɓa irin waɗannan abubuwan na ɓangaren miji.
Na'am.
Ɓangaren shi kansa namijin kenan. Za ka samu komai ya rushe, komai ya zama abin tausayi a ciki. Saboda me? Bai tsara wa kansa gaskiya ba. A duk namijin da ya isa zai fita ije sana'a, ko 700 yake samu, in ya tsara gidan zai iya zama da matarsa. In 1,000 yake samu, in tsara ya tsara.
Na'am.
Duk da kuna cewa wai Najeriya ta yi zafi, an mai matsala, ƙasa tana zafi tare da zafafa rashin tsarinmu. Amma idan ya zo ya samu mata, zo su zauna shi da su zauna su ajiye. Ba na mantawa farin irin zaman mu, time table ake na girki da miji da mace a lokacin. Amma kun san daɗewa mu ake kama kama girki da a baya, amma aka fara sai a yi tsari. Tunda mun fara da mazaje ma'aikata masu ɗaukar albashin 100 da yan kai, ya zama 300 da yan kai. So da haka a wannan tsarin idan aka yi shi, wallahi za a ga namiji in 1,000 ce da kai, ko kuma ka ce in na je gurin aiki na 500 nake samu, wance ka zo ku zauna, wallahi in dai mumina ce kuma san ka take kuma an ɗauko tsarin da ake so, za ta baka mafita sosai a ciki. Za ta tausaya ku tsara har ku dinga rage ɗari 50 ko 30 kuna ajiyewa. Ina faɗa ne yan uwa ku yi haƙuri da bayan sauraron mu marasa ƙarfi da ba ko masu hankan hankan nake magana ba, ma ce bayan 5,000, 10,000, 20, 30, ba ku nake magana ba. Wannan kuma ku buƙatar tsari, ku tsara kanku da kanku ko ku sha wuya.
Waɗannan nake faɗa 'yan jirajiran mu da suke tasowa da auren su shine ake samun matsala. Ko ma na maka irin abokan naku 'yan yara yara.
Na'am.
Yawwa, su ne ake samu katangaliliya a gidan wannan. Kan ku ji na da zan maza, zan zo kan matan. Wannan ina fara ne so ina da za mu je da abin, ko ba haka ba?
Na'am.
To wannan shine.
To, a masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Baƙo mai far, wato Malama ta Sallah. Mun kalli ɓangare na abubuwan da suke iya haifar da yawan mutuwar aure musamman a ƙasar Hausa, a iya cewa haka ko?
Gaskiya.
Na'am. To, za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kusan bayanin ki akan ɓangaren maza ɓangare ɗaya kika kalla a kai, duk da na san wato a wannan ɓangare na
Maza na fara domin su ne iyayen giji ake cewa ko ana ta muka a rijali qawwamun ala nisa, suna jin daɗin ayan na faɗa maza kunnen su na motsi. To qawwamuna ne ko, amma kuma kuka yi sako sako kuma yanzu nan sai ku samu rauni.
To malama, yanzu to su ɓangaren matan kuma fa, wani irin naƙasu ake samu wanda yake iya kawo lalacewar
Ɗungurin ɗungurin kenan. lalace aure, ya tsane ki, ya ƙi ki zama bora borori.
Na'am, to me ke kawo?
To yan uwana, na an jajiyo kuma kanmu. Ɓangaren abin da ke faruwa akan mataye, mafi yawa mata suna samun mutuwa aure a wannan zamanin da muke ciki ta hanyoyi ƙwaya uku. Hanyar farko, ƙorafi, ƙorafi, ƙananan maganganu, mita. Na biyunsa, taɓa wayar hannunsa. Ina so mace ta gane da kyau, mijinki ko shi ne ƙuɗubin zamaninku. Ka san ƙuɗubi ko? Shi ne da yake hakan wato wanda na faɗa ai sufaye sami nake nufi da ƙuɗubi, shine wanda yake kan doron wato wilaya da yake jagorancin waliyan zamanin sa ɓoyayye wanda ba kowa yake sani ba. To mijinki ko ƙuɗubi ne, kika ce za yana da waya, kika ce za ki dinga binciken wayarsa, tabbas sai ranki ya ɓaci. Tani ban taɓa sauraron ina ki ɗin wayar mijina ke ba ko aiki ce ba abin da imin zafi da wayarsa. Saboda me? Waya wata sirri ce da Allah ya ɓoye, wanda wallahi da za a ce gaba ɗayan mu za a ce zuciyar mu a fili take a goshi, wallahi akwai inda ba za ka shiga ba. Dan adam akwai inda ba za ka shiga. To siffar wayan mutum siffar zuciyarsa. Shi yasa in na ga wayan mutum an sa ta illa, nakan ce halinka ne. An samu abu mai kyau a cikin halinka, dama wayar mutum halinsa. Saboda haka ina alaiki, ina hanakki da taɓa wayar mijinki. Ma'ana kaga ƙorafi, ƙananan manganu yana kana. Sannan na uku su sha ƙundum, ƙazama, ballagaza, Mara iya gyara, mara sanin darajar gurin kwanciyar mijinta, mai yawan kawo ciwo da an taɓa ta ba ta da lafiya, ka san ni ina kaza, yawa kaza nake nan, ƙugu na ciwo, kafaɗa na ciwo, kai na ciwo. Wa'annan ukun abun nan ba na neman na hudun su, suna kawo rugurgujewar aure. Idan ka samu aure 100 ya mutu, la shakka in dai an ce ta ɓangaren mace aka same shi, za ka samu 90 da wani abu akan wa'annan ki.
Na'am.
Na farko, korafin da nake magana akan shi, za ka samu mace ko yaya ta ga wani abu na mijinta ya yi, tana da bala'in korafi a kai.
Na'am.
Ni ba ka yi min kaza, ko wanda ya boke ita kake so baka nan, wanda ƴaƴan nan duka nasa ne. Da zai ɗauki wani abu ya wani ɗan daga ciki wanda shi ne dace lokacinsa ba lokacin nata ɗan ba, sai an samu matsala a gare ta. Kamar inda wato wata take ta kai wata ta yi wani abu na wauta da sakarci da ake ta lakatawa yar kishiyarta wani abu a baki, ko galamin yake ne ko me ko wannan, ta yi sanadin kashe yarinya wanda ta kashe rayuwarta.
Na'am.
A ka'ida haddi ne a kanta. Kun gani? To waɗannan abubuwan sa ido ga abokiyar zama ko kuma ke mita a kanki ko korafi ko da yayi wa 'yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, kina korafi ko sai kin sire masa kaɗan kaɗan daga zuciya. Kina fara taɓa wayarsa cikin kashi uku kin murmushe guda biyu. So haka da kin fara leƙa wayarsa za ki ga ƙarshen ta 'yar uwarsa ce, ba ki da sanin masaniya, ko kuma ya nuna mata ko ya ce wannan ita partner life, ma'ana ce ɓangaren rayuwata. Tana ganin wannan kalmar idan ba a yi sa'a ba, kuma dole ɓangaren rayuwar ce, domin ɗan uwa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam har siffanta wato jikin mumini yake da mumini.
Na'am. Na'am.
Yace idan aka taɓa gaba ɗaya, wato ɗaya ta kamu da zazzaɓi, to haka mumini yake da mumini, to bare kuma ɗan uwa. Saboda haka ta go ta ɗauka ce sai ka ji ta ɗau wayar. Ƙarshen ta in ba ta ba uwarsa yake nufin cewar rayuwa ta gaba ɗaya. Tana ɗaga wayar za ko wata test ta kukkun da magana cin mutunci mai tawa auren ta nan. Kana shiga in mata ce da kai gashi kaza a yana, idan ba a yi sa'a ba daman can ta yi wata daga cikin ko abokan aiki ko wata aboki ko wata wacce kake dan wani harkar kasuwanci ko abu, ta yi mata ka dan ɓoye ka a ce kan mata waje, to ta ɗauka kan mahaifiyar shi. Idan ba a yi sa'a ba zai haɗa duka wani laifukan sai miki a wuce tarka aiki waje.
Na'am.
Saboda haka a cikin wa'ina abubuwan kaga korafi, mita da shauransu yana daga cikin tushen da yake cicciɓo fitan mace daga ran ɗa namiji. Namiji yana so idan ya dawo gida ya same ki cikin kwalliya, iya magana, murmushi, jan hankali, ƙananan magana babu ko wani abu aka yi masa. Idan muka yi koyi da Ummu Salim, ita ce wacce fa aka ce ɗanta ya mutu, amma kada wani gaya miji, ta ce gida kan kowa ya gaya mijinta. Ta yi masa hikimomi da dabarun da sai da ta bari ta gaya mishi. To ke me yasa ke ba za ki wannan tunanin ba, ki ce yaya zan yi da abu da zan faranta mijina? Ya ki ga Allah Allah take da gida ko ya dawa kamar misali ƙarfe 5 na yamma, ya ƙara awa ɗaya, sai ta matse shi ta ya gaya mata a ina awa ɗayan nan. Kaji dan Allah wani bala'i da musiba. Ai kamata yi ki nuna jajantawa yana zuwa, subhanallahi, wani ɗan ce ko dai lafiya yadda ce lafiya, to alhamdulillah ba na buƙatar san komai. Haka ake miji da ya ce wani ya lafiya, ya ce ai lafiya, to alhamdulillah ba na buƙatar san, na gode Allah. Ta sai ta nuna da kaga na kasa cin abu kaza, ai wanda ɗaya da kai in ma ba ki kirkiro dan an san lokaci dan sha'anin yaya suka yawa ba a samun tuno ya abu yake na mai gida, saboda an shagala da gyara da abu na yara. Kun gani? To wannan kaga na cikin na biyun su kenan da muke magana akai. Saboda haka za mu shiga na uku?
Na'am.
To.
Ma iya shiga.
Na uku shine mace da bata san kanta ba.
Na'am.
Mace da bata san kanta ba, ballagazar mace wacce gaba ɗaya idan ba a yi sa'a ba irin su ne dama in kai rantsuwa ma sai ta halaka da kai, ba ku ba rashin kuɓuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam irin matan su ne idan kai rantsuwa a kansu a bara'at ka za ta kuɓutar da kai. Zaka idan ka ce yanzu mata tana gida, tana cikin gida. In ce yanzu mata tana je ta gama abinci, za ka tarar ta gama. An samu mata ta gida nan za a gyare da kashin turare da haka ne. Irin matan da ake faɗa kenan, to ita ba ta cikin su. Idan bai sa abiya zuwa ta shiga to yanzu nan fa fita ta fita, musamman sabon ungoyin nan, ta fice ta bar gida wanke wanke kayan yara kawai, domin duk wanda i gane kallo ba lokacin kallo ba, chatting ba lokacin chatting ba, fita ba lokacin da aka kaide ba, wallahi azima auren ki yana rawa. Domin ke ce rashin wanke wanke, ke ce rashin shara, ke ce rashin girki ya nuna da daɗi, ke ce rashin gyara jikinki, komai naki a watse. To wannan kin ga duk inda namiji ya je, mai yiwuwa aiki ya je, abokiyar aikinsa tas tana ƙanshi na kau da kai, Saboda tsoron Allah yana ƙoƙari da halarto ki a zuciya, da ya kalle waccan in fara ce sai ƙoƙarin ya kawanto ta ga ta ya baka mata ta gida. Idan ke baka ce, ya wani ga fara ƙoƙari karanto ke ma fara ce, iya ta yaƙi da kansa da zuciya, yana kiyaye kansa, iya zuwa gida sai ya arba da ke ɗaurin ƙirji ciɗin ciɗin da ke ba a gama masa abinci ba, ɗaki inda ya sha ti ko ya sha koko ya ba kwano yana nan. Dan Allah dan Annabi ki aure, ta yaya zai samu kwanciya hankali da ke? Ai in mai kuɗi ne, ƙoƙari zai kawo ta inda hali mai mata gidanta daban ya zama gidan hutunsa. Idan kuma mara shi ne, ƙoƙari yake rabu da alaƙaƙai ya je ya ɗauko masa gyara. Kun ga wa'annan abubuwa suna kawo mutuwar aure, suna kawo abubuwa da yawa daga cikinsa, suna rassa da yawa, ɗan takaita su ne.
Na'am, ai za mu zo mu faɗaɗa sun a shiri na gaba.
Masha Allah.
To masu kallon mu, saboda lokaci sai ku biyo mu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin jin yadda za mu warware tsarin daki-daki, ko idan aka kalli ɓangaren mazan dai sai a zo kuma a kalli ɓangaren mata. Muna godiya malama a wannan lokaci, sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya yarda.
Gaskiya ne. To 'yan uwa masu kallon mu a ko da yaushe da bibiyar mu gida da waje, mu ne muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaɗan kenan daga cikin manyan abubuwan da suke haifar da ko kawo mutuwar aure a wannan lokaci. Da fatan mun ji kuma za mu kiyaye mu yi amfani da su kamar yadda auren zai ci gaba da ɗorewa. A madadin Malama Fatima Nabulsi Baƙuwar MFR, wato Malama ta Sallah, da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya yarda.